Barka dai, barkanka dai da zuwa wannan gida mai albarka da muke kawo maka abubuwan da ya kamata ka saurara wa'inda suke faruwa a yau, inda muka nutsa wato Nijar ɗin, inda yau ne 8 ga wata, wato 8 ga watan March 2006, wanda ya yi daidai da ranar mata ne ta duniya. Shi sa Nijar ita ma ta fito kwanta da ƙwarƙwata domin ta nuna ita ma Nijar ɗin ba za a bata a baya ba wajen ganin wayannan abubuwan da ake yi na al'adu. Yau ne ranar mata ta duniya ta shigo ciki. Wannan da kuke ganin magajin garin Damagaram ne, wato Mansur Alhaji wato Amani, ya yi gagarumin jinjina ga wato katafaren jama'a saboda jajircewarsu mata da suka nuna da kuma gudunmuwar da suka bayar wajen tabbatar da kyakkyawar tarbiyya a cikin al'umma, wato mata kenan, inda yake nuna musu yake kuma jinjina musu irin abubuwan da suke yi a cikin gidaje, yana jinjina musu da kuma tarbiyya da suke koya wa yara da dai saura a cikin al'umma, da kuma ya kawo wanda ya kawo ci gaba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin ranar mata ta duniya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, wato yau kenan 8 ga watan Maris na kowane shekara. Haka kuma a wato AMD TV Hausa tana nuna girmama ga mutunci da mutunta irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Muma mun bawa mata ƙarfin gwiwa, shi yasa muka ce ya kamata mu kawo wannan bidiyo saboda a yaɗa shi, mu ma mun ba da gudunmuwa. Wannan lalle mata su ne ginshiƙin rayuwa da kuma gina duk wata jiha ko kuma gari da aka ke gani, saboda in ba mata babu gari, haka Bahaushe ya ce. To lallai yau wannan rana ce ta jin daɗi kuma rana ce ta nuna mata suna da mahimmanci. Wannan rana ce ta duniya wanda kowa suke yi, inda muka shiga Nijar ɗin su ma muka kawo muku yadda suka nuna irin jin daɗinsu da kuma wannan abubuwa da suke faruwa. To menene ra'ayinka akan wannan rana ta mata ta duniya? Rubuta kai ma naka a comment section mu ji, kai kuma menene naka ra'ayin? AMD TV Hausa.